To, menene sunanka?
Da farko dai sunana Fahad Muhammad.
To, gashi ga idonka a buɗe amma kuma baka gani. Menene silan wannan matsala naka?
Farko dai abin da ya ja daga faɗi ne na irin farfaɗiya haka. Wajajen irin shekara 3 baya. To shine daga nan kuma sai wata irin wata 5 haka sai na kuma zama bana gani.
Sai idanu ya daina. Yanzu duk yadda idonka yake a buɗe haka baka ganin duk abin da ke gabanka?
Gaskiya bana gani.
Na'am, to kun je asibiti ne ko kuma?
Eh, ƙwarai da gaske mun je asibiti amma
Na'am. To ya aka ce a asibiti, ya abun yake?
da dai ina gani ɗin, amma kuma daga baya kuma ya zo irin wata 5 haka sai zo ya zama na bana ɗan gani sosai haka. Daga nan kuma ganin ya ɗauke.
Na'am. Yanzu ka kai kimanin a kwana nawa ko wata nawa ko kuma shekara nawa haka?
Wata 3 bana gani gaskiya.
Na'am. Ba ka gani. To kamar kimanin nawa ake buƙata a asibitin domin ganin an kula da lafiyanka?
Naira 400,000 ake nema.
Ake nema. To yanzu menene kiranka ga al'umma ko kuma hukumomi domin ganin cewa sun tallafa maka a matsayinka na matashi mai fama da wannan lalura na ido?
Ina kira ga al'umma da su tallafa da kuɗi naira 400,000.
Kana zuwa makaranta ne?
Eh, ƙwarai ina zuwa. Ni na ma gama ma.
Ka gama makaranta?
Eh, na gama.
Sakandire?
Eh.
Na'am. To yanzu
Ni har islamiyya ma na gama. Ina SS2 ne a islamiyya.
na'am. Na'am.
To daga nan, eh, sanawi.
Sanawiyya kenan.
Daga nan kuma lalura ta same ni.
Sunana Adamu Shu'aibu, kuma ni baban yaron ne domin yaro ne na ɗan uwana, cousin ɗina.
Na'am. Na'am.
Wannan lamari ya buwaye mu ƙwarai da gaske, domin tun lokacin da ya fara wannan faɗuwan mun ɗauka cewa a sakatiri ana iya magance matsalar. Duk cikin shekarun nan kusan 3 da ya fara faɗuwa, ana zuwa asibitin sakatiri, an kashe kuɗi da yawa a gurin wanda ma ba sai mun ce gashi gashi ba.
Na'am. Yanzu kamar kimanin nawa ake nema?
To yanzu ana neman kuɗi ne naira 400,000 na aikin kaɗai,
Na'am.
banda hidindimu da ake na magunguna da sauransu. To gaskiya faman da aka yi a baya, sakatiri da aka je, da kuma ainihin lokacin da aka fara gwagwarmaya a gano me ke damun shi, kuɗi ne waɗanda suka tafi masu yawa ƙwarai da gaske. Lokacin da aka gano cewa ga abin da ke damun shi, suka ce za a buɗe kan ne a yi mishi aiki saboda waɗansu jijiyoyi da ake ganin sai an sassauya musu gurare, sannan idon shi zai samu supply daga ƙwaƙwalwa, sannan ya rinƙa gani.
Na'am. Na'am.
Ba mu da yaro kaman shi wanda yake jin magana, wanda kuma ya kasance ɗalibi ne ɓangarori guda biyu, addini Islamiyya da boko, duka yana ƙoƙari a kai.
Na'am.
Duk abin da aka sa shi shi yake yi.
Na'am.
Sai kuma gashi shi ne kuma wannan jarabawan ya faɗo a kan shi. Muna da damuwa sosai, mun yi iyayenmu amma gaskiya mun gaza a hanya. Shi ne muke neman ainihin a taimaka ya fani amfana.
Na'am. To a matsayinku na iyayensa, akwai wata lambar waya da za ku bana ne ko kuma asusun banki wanda misali za a iya tura muku wannan tallafi?
Eh, ƙwarai kuwa. Union Bank ne, 0036850304, Adamu Shu'aibu.
Na'am.
Nomba kuma 09032347958. In Allah ya yarda duk wanda ya turo a cikin wannan, to insha Allahu ya turo ma wannan yaro kuma za a yi ɗawainiya da shi da duk abin da ya turo. Allah ya saka da alkhairi.